Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Wata babbar kotu a Najeriya ta bayyana mabiya mazhabar Shi'a a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya a Najeriya ta sha alwashin haɗa kai da gwamnatin jihar Kano don samar da sabon tsarin karatun allo. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun haramta wa 'yan ƙasar Congo halartar ƙasar bisa ɓullar cutar Ebola. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan yanayin damuna. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Asabar 24 ga watan 11 shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 7 shekara ta 2019 miladiya. Wata babbar kotu a Najeriya ta bayyana mabiya mazhabar Shi'a, wato ƙungiyar 'yan uwa musulmi, a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Sannan kotun ta dakatar da dukkanin wani abu da ƙungiyar ke yi a ɗaiɗaikunsu ko kuwa a ƙungiyance. Umarnin na ƙunshe cikin wata takarda da kotun ta fitar a ranar Juma'a. Hakan ya biyo wani artabu da ƙungiyar suka yi da jami'an tsaro, inda jami'an tsaron suka bayyana cewa 'yan Shi'ar sun hallaka wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda a Abuja tare da wani ɗan jarida da ke aiki a kafar yaɗa labarai ta Channel TV. Rundunar sojin sama a Najeriya ta ƙara wa Bashir Umar girma tare da karrama shi. An karrama Bashir Umar bisa dawo da wani kuɗi da ya tsinta a cikin jirgin sama da ya kai euro 37,000. An ƙara masa matsayi zuwa corporal, muƙamin da zai iya ɗaukarsa shekaru 10 kafin ya kai matakin a yayin gudanar da aikinsa. Babban shugaban sojin sama a Najeriya, Air Marshal Sadiq Abubakar, ya yaba wa jami'in nasu, sannan ya ce an karrama shi tare da ƙara masa girma don zaburar da ma'aikatan da su yi koyi da kyawawan halayensa. Corporal Bashir Umar ya tsinci kuɗin ne a cikin jirgi, wanda daga bisani ya mayar da su. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya a Najeriya ta sha alwashin haɗa kai da gwamnatin jihar Kano don tsabtace karatun almajiranci a jihar. Bayanin hakan ya fito daga bakin babban sakataren hukumar ta ƙasa, Dr. Hamid Bobboyi, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa hukumar ziyara a ofishinsu da ke Abuja. A cewar sakataren, tsarin samar da karatun allo na zamani na cikin tsari na gudanar da shugabancin shugaba Muhammadu Buhari a zangon mulkinsa na biyu. Cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Abba Anwar, ya fitar a yau Asabar, Dr. Hamid Bobboyi ya jinjina wa gwamnan Ganduje tare da shawartar sauran gwamnonin jihohi da su yi koyi da sabon tsarin don kawo ci gaba a ƙasa baki ɗaya. Jama'a, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko bayyana ra'ayinku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096 3.
99266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Ƙasar Saudiya ta haramta wa 'yan ƙasar Congo halartar ƙasar bisa cutar Ebola. Gwamnatin Saudiya ta haramta wa 'yan ƙasar Congo halartar ƙasar don gudanar da ibadar hajji wannan shekara. Gwamnatin ta sanar da hakan ne bisa rahoton da ta samu daga ƙungiyar kula da lafiya ta duniya WHO, wanda ta fitar na cewar an samu ɓullar masu cutar Ebola a yankin Kivu da Ituri. Lamarin da har yanzu an gaza gano adadin mutanen da cutar ta kama. A nan da 'yan kwanaki kalilan ne ake sa ran gudanar da fara aikin hajji a ƙasar Saudiya, ibadar da miliyoyin mutane daga ƙasashen duniya ke halarta duk shekara. Yanayin damuna yanayi ne da ake samun ruwan sama a wasu daga ƙasashen duniya. Misalin arewacin Najeriya ana samun ruwan sama ko kuma yanayi uku, wato zafi, sanyi da kuma damuna. Yanayin damunan na zuwa da abu biyu, kama daga ruwa mai ƙarfi ko kuwa iska wanda takan yi ta'adi da lalata dukiyoyi. Sai dai an fi alaƙanta ambaliyar ruwa da rashin tsaftace magudanan ruwa, wanda hakan na iya haifar da asarar dukiyoyi, wani lokacin har da asarar rayuka. Hakan na iya shafar amfanin gona, musamman idan ba a bi shawarwari daga masana ba. Ko da a shekarar da ta gabata an samu ambaliyar ruwa a wurare daban-daban wanda ya yi sanadiyar asarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa da ma rayuka a waɗansu wuraren. Da yawan mutane na kokawa musamman idan ambaliyar ruwan ya faru, sai dai hakan baya rasa nasaba da rashin tsaftace magudanan ruwa da ake barin su sasakai ba tare da an gyara ba. A jihar Kano mun ji ra'ayin wasu daga ciki kan yadda suke kula da muhallinsu musamman idan damuna ta faɗi, ga kuma abin da suke cewa.
Muna yin gayya matasan unguwa har da manyan namu ma gaba ɗaya, a zo a yi shara, a share kwatoci da gurin da ya lalace, a ɗan sai bulo a gyara, domin saboda wannan abin shi ke taimaka mana ko da ruwa ya zo ba wai zai yi over ya mana ambaliya har ya rinka shiga mana cikin gidaje ba.
Cikin unguwa za ka ga manya haka, shuwagabannin da suke a unguwan suna ba da gudunmuwa haka, su je su gargaɗo matasan da suke a cikin unguwan, wato irin mu haka, a ce maguda kaza ta toshe, saboda haka a kai ɗauki guri kaza. Za ka ga ana tone ta, ana tone ta, ana sa barika da sauransu, ana kai bolan nan daidai inda ya dace ana zubewa.
Idan ka ga yadda mu muka fita muka jajirce muka ba da gudunmawa akan ɗebe magudanan ruwa, kai kanka sai kai mamaki ka ce ma gwamnati ta sa aikin. To mu kan da kanmu muke yi, to amma inda gwamnati ta cika kan lamarin to da mun ji daɗi.
Eh to, hanyoyin da ake bi dai kamar a samu kwalbet da suke cikewa, in aka yashe su to ruwa zai iya tafiya kiliya ba wani abu. Kuma ya kamata, bai kamata ma a ringa zuba shara a cikin kwalbet ba, saboda idan kwalbet ya cika da shara to daga nan fa ruwa ambaliya zai sai hau kan titi. To daga nan idan ya hau kan titi kuma zai iya bazama inda ba a yi tsammani ba.
To da wannan rahoto ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mai sallama ga maimacin kanin labaran. Kun ji cewa wata babbar kotu a Najeriya ta bayyana mabiya mazhabar Shi'a a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya a Najeriya ta sha alwashin haɗa kai da gwamnatin jihar Kano don tsaftace karatun allo. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun haramta wa 'yan ƙasar Congo ziyartar ƙasar bisa zargin cutar Ebola. Sannan kun ji rahoto na musamman kan yanayin damuna. A madadin abokan aiki baki ɗaya da wanda ya kula da na'ura Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.